Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Gwanin sha'awa, gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya zunzurutun kuɗi kimanin naira 4,200,000 ga duk malaman da suke na makarantu na wucin gadi, wato BESDA, su 550 zuwa 600 ga kowannensu. Lalle babu shakka wannan al'amari ne irin wanda ake kira da cewa al'amari irin wanda ake kira da cewa na haƙiƙa, haka zalika wanda yake ba wa mutane dama ganin cewa sun ci gaba da rayuwa ba tare da kunci ko kuma damuwa ba. Sannan hallau dai Injiniyan Abba Kabir Yusuf ɗin ya ba wa alaramomin su kimanin naira 20,000 20,000, su kuma su 450 ko ga kowannensu. Lalle babu shakka wannan al'amari ne babban al'amari irin wanda ya kamata a ce gwamnoni suna yi, ba wai Injiniya Abba Kabir Yusuf kaɗai ba. Wanda dama kuma mun san da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf an shaide shi a wajen aikin ƙwarai tun bayan gabanin cin zaɓensa na shekarar 2023, wanda ya fara aiwatar da ayyuka irin wanda ake cewa za a yi wasan barka, duba da yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya hanga ya hango, ya tabbatar da cewa talakawa suna neman taimako a wannan lokaci. Akan hakan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara taimakon ba tare da kakkautawa ba, tare da kuma kama kafar yaro ba. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir ya zo da sabon wanta gomashi, sai dai akwai wata 'yan matsala a ƙasa wacce ake hangen ka iya jawo mai dambarwa. Kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers domin jin menene a kuma ina ne gizo yake saƙa bayan taimakon Abba Kabir Yusuf ɗin kuma a ce ƙalubale. Na sani ka sani da cewa duk mutumin da ya kasance na kware kuma haziki, haka zalika dan gwagwarmaya kuma jajirtacce, musamman a ɓangaren siyasa, dole ne zai gamu da magauta kuma waɗanda ba sa goyon bayan irin abin da yake yi. Ta wani fannin kuma a samu waɗanda suke goyon bayan irin abin da yake yi. A daidai wannan lokaci dai mun hango Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da fuskantar ƙalubale, yayin da waɗansu mutanen suke fassarawa da cewa duk abin da yake yi ba yana yi don Allah ba ne, yana yi ne domin kawai gyara irin abubuwa waɗanda suke na tafiyar siyasarsa, wanda kuma yake tabbatar da cewa shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne yana yin wannan ayyuka a tsorace kuma firgice, duba da yanayin yadda yake hangen cewa za a iya ƙwace mai mulkin sa rana tsaka ba tare da ya ankara ba, kamar yadda kotun jihar Kano ta yanke hukunci akan cewa dole ne sai dai ya je ya daga shari'a, amma duk shari'ar da zai daga an tabbatar da cewa bai da gaskiya, kuma wannan zaɓe an yi maguɗi a dangane da zaɓen da aka gudanar, don haka wannan kujera ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce. Ga irin wannan kalamai da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ake tunanin cewa zai jijjiga kuma zai tsorata ya daina ayyuka. Bangaren magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf din abin da suke bayyanawa kenan, sai waɗannan kalamai da aka yi akan Injiniya Abba Kabir Yusuf din suka ƙara mai ƙarfin gwiwa ta hanyar ƙaro waɗansu abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci ga al'umma, wanda kuma lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara wannan ayyuka ba wai tun yanzu ba ne. Ballantana a ce ko dan yana gudun cewa za a ƙwace kujerar tasa ta gwamnatin jihar Kano ne, wanda kuma yanzu haka an yi analisin an tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf duk a cikin gwamnonin da aka zaɓa na shekarar 2023 shi kaɗai ne gwamna ɗan mabambanciyar jam'iyya wanda bai kasance ɗan jam'iyyar PDP ba kuma bai kasance ɗan jam'iyyar APC ba, wanda kuma a cikinsu ɗin ya kasance jajirtaccen gwamna haziki fasishi, kuma wanda shine nan ya kwashe makin ayyukan duk da aka yi a wannan lokaci, wanda shine ya gyara jihar Kano kuma ya inganta jihar Kano, haka zalika yake fitowa da sababbin abubuwa ba ma irin idea ta wannan ƙasar ba, wanda dukkanin waɗansu gwamnoni na sassan jihohi ya fi su amfani kuma ya fi su tsayawa ya aiki tukuru wajen ganin cewa ya faranta al'ummarsa. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin wannan tasha ta mai inganci don jin irin dambarwar da ake a siyasar Kano da ma siyasar ƙasa Najeriya baki ɗaya da sauran al'amura na yau da kullum.